أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم
شيئا قليلا.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa Ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya a cikin wannan gari na Talatan Mafara, a kuma cikin wannan jiha ta Zamfara, jihar da ta fara ɗabbaka shari'ar Musulunci a tarayyar Najeriya.
Allahu akbar.
Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka.
Amin.
Gaskiyar magana, ahalus sunna sun yi ambaliya daga kowane gefe na wannan ƙasa zuwa Zamfara. Idan mutum ya hau kan wannan mimbari zai sha mamaki, zai ga bayin Allah sun fito su ji maganar Allah. In ka duba gabar da yamma, kudu da arewa, wato bayin Allah ne a cikin natsuwa suna sauraron Alkur'ani mai girma. Kai ka ɗauka ma ba mutane ne zalla ba, kamar hadda 'yan izalan aljanu aljanu sun bayyana a taron. Kuma shi mai girma gwamnan jihar Zamfara da dukkan kusoshin jihar Zamfara muna tare da su a wannan wuri. Iyayenmu sarakuna, manya-manyan sarakuna na jihar Zamfara, muna tare da su a wannan wuri. Maluma kuma ina jin wasu sai an yi guzuri an ƙarasa carry over zuwa wa'azi na gaba. An yi kira, bayin Allah sun ansa. Sanda muka shigo wannan fili mun samu Dr. Ibrahim Disina yana karantar da mu akan wannan mimbari. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Kamin shi maluma da dama sun gabatar da wa'azi. Ɗazu Sheikh Habibu Haya Ƙaura ya kira ni, ya iso garin Gusau, yake ce mun daga Gusau a rediyo yana saurare ana gabatar da wa'azi. Yanzu nan ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu kuma iyaye, babban daraktan da'awa na wannan ƙungiya mai albarka, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna, kura tun kina ƙarama sunan ke ya ɓaci. Yanzu nan ya sauka daga kan wannan mimbari. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Na san ba dogon lokaci nake da shi ba, amma wa'azinmu na yau yana da take. Taken wa'azinmu na yau shine gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne. Dalilin da yasa na faɗi wannan kalma, akwai buƙatar mu tsaya mu duba, kuma akwai buƙatar mu gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato suna tsoracewa kansu wata sifa, wannan yasa suna ɗaukan mataki mai ƙarfi a kanta. Wace sifa ce wannan? Ita ce sifa ta munafurci. Sifa ta munafurci mummunar sifa ce. Yana daga addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, neman tsari a wajen Allah maɗaukin sarki daga munafurci. Allah ka tsare mu, ka tsare zukatanmu daga munafurci. Wannan sifa Ƙur'ani mai girma ya yi magana da yawa a kanta saboda hatsarinta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi magana da yawa a kanta saboda hatsarinta. Kuma sau da dama sai ka kai ta da nisa baka san cewa ka fada ciki ba. Kuma shi munafurci hatsarinsa, idan har ka fada ciki, to idan kiyama ta tsaya in ba sa'a kai ba, Fir'auna sai ya fi ka samun sassauci. Idan ba sa'a kai ba, wayannan gingima gingiman arna da kake gani sai su fi ka samun sassauci. Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar mu.
Amin.
Alarama, ta inda za ka gane hatsarin wato munafurci, a wutar jahannama munafukai su ake fara kaiwa can karkashi, sannan a ɗauko su Fir'auna, su Hamana, su Buktu Nasar, su Abu Lahabi, su sannan a ɗebo wa'annan arnan da kake gani a ɗora su a sama. Sannan duk sifa, babu sifar da ke da wahalan tuba kamar munafurci. Malamai suka ce sabo Ya fi wahalan, wato bid'a ta fi wahalan tuba fiye da sabo. Ita kuma bid'a, munafurci ya fi wahalan tuba fiye da ita. Da a baka munafiki guda ɗaya a ce ka gyara shi, ƙara a samu gingima gingiman 'yan bid'a kamar guda 20 da baƙaƙen arna guda 30 a ce ana so ka gyara su. Shi yasa Qur'ani mai girma a Suratul Nisa sai Allah maɗaukin sarki ya ce innal munafiqina.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce innal munafiqina, lalle munafikai, fi darakil asfali minan nar. Aljannatu darajat wan naru darakat. Ita aljanna upstairs ne, ita kuma wutar jahannama downstairs. To su munafikai a ɗabaka ta can ƙarƙashi ta ƙarshe nan za a aje su, in ji Allah maɗaukin sarki. Kenan gingima gingiman arna suna iya zama saman su, sun fi su samun sassauci saboda an nutsar da su can ƙarƙashin wutar jahannama. Allah ka tsare muka sa ba ma ciki. Allah ya ce walan tajida lahum nasira, kuma har abada ba za ka samu mai iya taimakawa munafukai ba. To sai Allah ya yi wata magana, sai ya ce mai a gaba?
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين.
Na'am.
وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Idan kana karanta Qur'ani mai girma daga Bakara har Nasi, babu wani laifi da Allah ya sa wa sharuɗa masu yawa masu wahala a wajen tuba kamar munafurci. Sai Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba. An gama ba a gama ba? Allah ya ce wa aslahu, bayan sun tuba suka gyara. An gama ba a gama ba? Wa atasimu billahi, sannan suka riƙe Allah gamgam. An gama ba a gama ba? Wa akhlasu dinahum lillah, sannan suka tsarkake addinin su ga Allah. Ku kalli waɗannan sharuɗa guda huɗu: illal ladzina tabu wa aslahu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah. Amma har yanzu Qur'ani yana ɗari ɗari, yana kyamar ya ce musu masu imani, sai ya ce fa'ula'ika ma'al mu'minin. Sai Allah ya ce wa'annan suna tare da masu imani, su ne abokan rakiyar masu imani. Har yanzu Ƙur'ani mai girma bai iya ba su certificate ba, yana ɗari ɗari da tubarsu za ta ɗore ko ba za ta ɗore ba. Wannan shi yake nuna maka bala'in da ke kan munafiki. Sai Allah ya ce wa saufa yu'til mu'minina, bai ce wa saufa yu'tihim ba, sai ya ce wa saufa yu'til mu'minina ajran azima. Da sannu Allah zai ba masu imani lada mai girma. Allahumma ja'alna minal mu'minina sadiqin. Ya Allah, ka sanya mu muna cikin masu imani, imani na gaskiya. Malamai suka ce munafurci ya kasu kashi biyu. Akwai munafurci na ɗabi'a, na aiki, akwai kuma munafurci na aƙida. Shi munafurci na aiki, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana alamominsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alamomin munafiki guda uku ne. A wata ruwaya ya ƙara ɗaya, ce guda huɗu. Shine idan ya magana zai yi ƙarya, idan ya yi alkawari zai karya, idan aka amince da shi zai yi ha'inci. A wata ruwayar kuma wajen kusuma zai yi fajirci, zai wuce gona da iri. Wa'annan siffofi ne na munafiki, wato munafiki na ɗabi'a. To munafircin ne fi kowanne hatsari shine munafiki na aƙida. Wannan ya fi kowanne hatsari a cikin nau'ukan munafurci, shine babban munafiki. Shi irin wannan munafikin wani lokaci ma ba a iya gane shi sai ranar tashin alƙiyama, an je bakin gate na shiga wutar jahannama, sai lokacin za a iya gane shi. Duk wani tarko da ka sani a filin kiyama, Allah ya ƙyale shi ya tsallake, domin Allah yana so ya sa mai bakin ciki da yawa. Sai an je bakin gate ɗin aljanna, ya ga gate ɗin aljanna, ya ga ƙyauren aljanna da aka yi da tataccen zinari da lu'u-lu'u, ya ga katangar aljanna da aka gina da bulok na zinari da bulok na azurfa. Watakila wata amaryar aljanna ma ta ɗan leƙo, ta yi murmushi, duniya ta haska, ya cika da farin ciki. Allah ya ce ayyukan da shi zuwa wutar jahannama.
Yayin da za a yi yutan da shi zuwa wutar jahannama, zai tafi jahannama da bakin cikin da za a tara bakin cikin da mutanen duniya suka yi gaba ɗaya bai kai bakin cikin munafiki kwara ɗaya da zai tafi aljanna, zai tafi wutar jahannama ba. Bakin cikin mutanen duniya gaba ɗayansu, da wanda matar shi ta mutu yana tsananin ƙaunata, da wanda abokin shi ya kwashe shi da mari ya gagara gyarawa, da wanda ɗansa ya ƙi masa biyayya, da wanda aka riƙe mai kuɗi aka ƙi biya, da wanda ya kasuwa bai ci riba ba, da wanda gidansa ya gobara, da mai kalmasasshiyar hula da ya faɗi a zaɓe, da duka idan ka tattara bakin cikin da suka yi a duniya bai kai bakin cikin munafiki kwara ɗaya yayin da zai tafi wutar jahannama ba. Allah ka tsare mu. Wani zai ce wai menene munafircin nan kan? Siffofinsu da yawa Alkur'ani mai girma ya ambata. Akwai buƙatar mu san su domin mu samu damar kare kanmu, mu samu damar tsare kanmu, mu samu damar tsira gaban Allah a ranar tashin alkiyama, yadda ba za mu je wa Allah a filin kiyama da sifa daga cikin sifofi na munafurci ba. Allah ka gafarta mana. Alaramma, wai menene siffofinsu na munafurci? Bari mu fara da Suratul Nisa'i. Allah ya ce bashiril munafiqina bi anna lahum.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Allah ya ce bashirin munafiqin, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai wa munafikai albishir bi anna lahum azaban alima. Ba albishir da ake cewa goro ba, an ari kalmar albishir an yi amfani da ita domin a nuna wa munafiki matsayinsa. Sai Allah ya ce kai musu albishir. Kamar mutum ne ce albishirinka, ka ce goro, ya ce babanka ya mutu. Wannan albishir ne maka? Ba albishir ne maka ba. Wato akwai raina hankali a ciki, saboda munafikai ne, shi yasa Allah ya musu magana da wannan usulubi. Allah ya ce bashirul munafiqina, ka yi wa munafikai albishir, ka ce munafikai albishirinku, in sun ce goro ka ce bi anna lahum azaban alima, a gare ku akwai azaba mai raɗaɗin ranar tashin alkiyama. Wai menene sifa wa'annan munafikai, alarama?
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Allah ya ce allazina yattakhiduna al-kafirina awliya min dunil mu'minin, su ne waɗanda suke riƙe kafirai a matsayin majibinta min dunil mu'minin, koma bayan muminai. Za ka ga cewa sun fi farin ciki idan kafiri ya samu fawa, sun fi murna idan kafiri ya samu madafar iko fiye da idan musulmi ya samu madafar iko. Duk wanda kaga ya siffantu da wannan siffa, kar ka raba ɗaya, munafiki ne original, not photostat copy. Ni na faɗa ko daga Gombe na zo da wannan ayar ko a Ƙur'ani mai girma take? Da wannan ne za ka gane Shi'a munafukan Allah ta'ala ne. Ku karanta tarihin duniya gaba ɗaya, ba a taɓa samun inda musulmi ba ɗan Shi'a ba ya samu mulki face in Shi'a sai sun yi faɗa da shi. Amma idan kafiri ya samu mulki ba za su yi faɗa da shi ba. Ɗau Najeriya as a case study, ɗauki Najeriya a matsayin case study, a matsayin misali. Da labarin tambaye ku, Shehu Shagari ya yi mulki a Najeriya ko bai mulki a Najeriya ba? Tsakaninku da Allah, 'yan Shi'a sun yi ta zanga-zanga a tituna suna kufuru gaman ko ba su yi ba? Bayan Shagari ya wuce, Janar Buhari ya karɓa ko bai karɓa ba? Sun mar zanga-zanga ko ba su mai zanga-zanga ba? Bayan Janar Buhari ya wuce, wa ya karɓa? Janar Babangida. Sun yi zanga-zanga a tituna ko ba su yi ba? Bayan Babangida ya wuce, wa ya karɓa? Shonekan. Matsiyata sai suka ɗan ɗaga kafa, suka ɗan yi shiru kamar ba sa nan. Shonekan yana wucewa, wa ya karɓa? General Abacha yana karɓa, suka rikita Najeriya, suka hana Najeriya zaman lafiya, suka yi ta zanga-zanga akan titina, gwamnatin dagutu, gwamnatin kafirci, suka yi ta bala'i. Bayan General Abacha ya wuce, wa ya karɓa? Abdulsalam. Ba su ɗaga kafa ba, suna nan har ma suna cewa addu'a su ce ta kashe General Abdulsalam, abin nan ta kashe General Abacha. Addu'a su ce ta kashewa General Abacha. Da ba su addu'a su musulmai take kashewa, wai su suka yi addu'a ta kashe General Abacha. Abdulsalam ya yi 'yan watanni yana wucewa, wa ya karɓa? Wa ya karɓa? Mai kalmasasshiyar hula. Da mai kalmasasshiyar hula ya karɓa, sai da ya shekara 8 yana mulki a Najeriya, ba mu ga ɗan Shi'a ƙwara ɗaya tallin tal yana zanga-zanga a titunan Najeriya ba. Ko mun gani? Sun yi zanga-zanga, sun hana Najeriya zaman lafiya, sun tada hankalin ƙasa. Me yasa? Saboda wannan kafiri ne, sun fi gamsuwa da shi. Wa'ancan musulmai ne. Alladhina yattakizuna Kafirina awliya min dunil mu'minin. Ƙarshe sai ga shugabansu an ba shi jagoran kawo zaman lafiya. Ƙarya nake? A wannan lokaci mun yi wa'azi a Sokoto, nake cewa 'yan Najeriya, idan Allah ya ba ku tsawon kwana, kun ga shekara 8 masu baƙaƙen kayan nan ba sa zanga-zanga a kan titi? Aka ce eh. Na ce in Allah ya muku tsawon kwana, musulmi ya karɓi mulkin Najeriya, sai kun ga sun hana Najeriya zaman lafiya. Me yake faruwa? 'Yar'Adua yana karɓa suka fara tada rikici, suka hana Najeriya zaman lafiya. 'Yar'Adua bai samu tsawon lokaci ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Da ya karɓa, me ya faru? Wa ya karɓa? Sai mai 'yan malfa ya karɓa. Tun da mai 'yan malfa ya karɓa, sun tada rikici a Najeriya? Da Allah, wane ne ya je ya kashe su a Zaria, har da 'ya'yan mai gidan nasu ya kashe su? Ba zamanin mai 'yan malfa ba ne? Sun tada rikici, sun yi yanke-yanke, sun yi tsafe-tsafe, akwai abin da suka yi? Sai dai mai da kaburburan 'ya'yan nasa ya zama wurin bauta, ya tare a can, ana kunna turaren wuta, ana shirka, ana bidiya, amma dai a can ciki. Daga ran da aka ce Janar Buhari ya ci zaɓe, ya zama shugaban ƙasar Najeriya, musulmi ya karɓa, na ce to kuma watan zanga-zanga 'yan Shi'a ya kama, in kuna da tsawon kwana sai kun gani. Daga lokacin sun bar Najeriya ta zauna lafiya? Sun bar Najeriya ta zauna lafiya? Sun hana Najeriya zaman lafiya ko ba su hana ta zaman Najeriya zaman lafiya? Wannan ɗabi'a su ci. Shi yasa da Janar Buhari bai da lafiya aka kai shi waje, me suka dinga faɗa? Me suka dinga faɗa? A ina zai mutu? Can zai mutu, ba zai dawo ba, ya tafi kenan. Muka ce to ai wannan ba a zamanin ku aka fara ba, a zamanin Annabi ma haka munafikan zamaninsa suka yi, har Qur'ani ya musu raddi: bal zanantum allan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abada.
أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم.
Wa zanantum.
وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Allah ya ce bal ba haka lamarin yake ba, ya ku munafikan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zanantum, ai kun yi zato, allan yanqalibar rasul, cewa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai dawo ba, ya tafi kenan. Wal mu'minun, da masu imani da ke tare da shi ba za su dawo ba, sai dai a dawo da gawarsu, amma su kan ba za su dawo ba, ila ahlihim, zuwa ga iyalansu, abada, har abada. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, an ƙawata wannan sharri a zuciyarku, an ƙawata wannan munafurci a zuciyarku, an ƙawata, kun yadda, kun amince, kun kudurce, kun tabbatar, kun furta, kun faɗa, kun. Allah ya ce wa zanantum zanna sau'i, kun yi mummunan zato, baƙin zato, cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai dawo ba. Allah ya ce wa kuntum qauman bura, kun zama mutane halakakku. Wa'annan munafikan zamanin Annabi Muhammad, to shine abin da munafikan zamanin Muhammadu Buhari su ma suka aikata. Allah ya kunyata su ko bai kunyata su ba? Kuna gani a intanet akwai wanda ya haukaci, ya hura wuta shi kadai, yana ya dawo Buhari, ya dawo Buhari, ya dawo Buhari, ya dawo. Laifin mai Janar Buhari ya muku? Laifin mai Buhari ya muku don Allah ya yi Shi'a? Fada da kuka yi da shi kuka fada ko da sojoji kuka yi fada? Tare sojoji kuka yi, kuka yi rikici da su ko ba tare su kuka yi ba? Yana wurin? Yana ina? To tsuntsun da ya jawo ruwa, ruwa ya ba shi kashi. Me ya laifin mai gida a ciki? Me ya laifinsa a ciki? Shi ya ce ku je ku tare Burutai? To amma menene abun ban haushi? Ka je ka takali rigima, rigima ta faɗa maka, wai kuma sai ka biyo titi kana Buhari Allah ya isa, Buhari Allah ya isa. General Dogo an ji kunya, Buhari Allah ya isa.
Zalunci ne mai makami ya diran ma wanda bai da shi. To na ji na yadda zalunci ne mai makami ya diran wanda bai da shi. To mara makami shi kuma ya je tara mai makami, nan kuma menene? Kai, hauka ne mara makami ya tarbe wanda ke da shi. Kai, Allah ka gafarta mana. Alaramma, menene siffan munafikai ta gaba? Innal munafiqina yukadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
Mun ji wannan.
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس.
Sannan.
يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Ya ku yan uwa, Allah ya raba mu da siffar munafurci. Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafikai, yukhadi'una Allah, suna yaudara Allah. Gani suke Allah suke yaudara. Gani suke wa suke yaudara? Allah suke yaudara. Ya za su batar da bakin zaren ba za a gane ba. Allah ya ce wa huwa khadi'uhum, alhali shi kuma Allah shine ke ɗaukar yaudarar su ya maida musu kayan su, inji Allah. Yaya za ka gane munafurci ya shiga zuciyarka ko bai shiga ba? Allah ya ce ga hanyar da za ka bi ka gane. Su munafikai, wa iza qamu ila sala, yayin da suka tashi zuwa ga sallah, qamu kusala, za su tashi da ganda, za su tashi da kasala, za su tashi da sanyin jiki. Daga lokacin da ka ji ladan ya ce hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala fala, hayya ala fala, sai ka ji wani bacci mai daɗi ya same ka, ƙafafunka sun yi sanyi, hannunka ya yi sanyi, ka jawo bargo, ka ƙara lulluɓuwa, ka ƙara matso da yar uwa kusa, ka ƙara ƙunshewa, ka ƙunshe, ka ƙunshe, ka ƙunshe. Wallahi an samu matsala. Wa iza qamu ila salati qamu kusala. Daga lokacin da ka ji ana kiran sallah, kana gaban talabijin kana kallo, ko kana kallon labarun duniya, ko kana kallon Bollywood, ko kana kallon Hollywood, ko kana kallon NBC, ko kana kallon Arewa 24, ko kana kallon Zee Aflam, ko kana kallon Action, ko kana kallon MBC 2, ko kana kallon Dubai 1, Dubai 2, ko duk tashar da kake kallo, ka ji liman ladan ya kira sallah amma ka gagara tashi. Kana kasuwa, ladan ya kira sallah, ka gagara tashi. Kana office, kana signing na bocha, kana buɗe file, ladan yana hayya ala sala, hayya ala fala, ka ci gaba da aiki, ka gagara tashi zuwa ga sallah. An samu matsala, munafurci ya fara shiga zuciyarka. Wai akwai wani ma'aikacin gwamnati, saboda tsabar ƙwararre ne shi, wai yana aikin gwamnati, wai aiki ya yi zafi, yana fama da fayil fayil. Wai idan an kira sallah wai bai da lokaci, wai diary yake da shi, wai a ciki yake rubuta salloli da bai samu yi ba. Wai idan an kira sallah azhar yana aiki, wai sai ɗauko diary ya shigar, sai ce, "On Monday 17 April 2017, I was too busy, special assignments and engagements, so I miss zuhur prayer." Sai ya rubuta. Idan la'asar ta sake zuwa, aiki ya mar yawa, sai ya sake ɗauko diarinsa, sai ya ce, "It happens again at the same day." Wai haka zai ci gaba da shigarwa. Wai sai a weekend, lokacin da bai da aikin yi a weekend, sai ya alwala, sai ya ɗauko sallaya, sai ya shimfiɗa kusa da gadon matar shi, sai ya ɗauko diyarinsa, sai ya ɗauko tabarau da biro, sai ya sa tabarau, sai ya ɗauko ya duba, sai ya ga bai yi sallar azahar ta ranar Litinin kaza kaza ga wata ba. Wai saboda ƙwararren ma'aikaci ne shi, kar a samu kuskure, sai ya ticking da biro. In ya ticking, to sannan sai ya rufe, sai ya aje, sai ya aika ta, sai ya sake buɗewa. Duk sallolin da bai samu yi ba a kwanakin sati, wai ranar da zai musu carry over. Da Allah zo nan, ko kai aka ba takarda da biro aka ce ka rubuta sunan yan wuta, za ka sa sunan shi ko ba za ka sa sunan shi ba? Wa iza qamu ila sala, yayin da suka tashi zuwa ga sallah. Mata, ku ji tsoron Allah, akwai munafikan Allah ta'ala a cikin ku. Yaushe ana kiran sallah kina zaune wai kina kallon Arewa 24? Ana kiran sallah kina zaune wai kina kallon Zee Aflam, kina kallon NBC Bollywood? Wallahi akwai ce in tana kallo, wai mai ƙoƙari ƙoƙarin wai ta ce za ta zauna ta jira sai an tafi talla.
Idan aka tafi talla sai ta danna da gudu, ta zuba ruwa walfawar da gaggautawa, ta aika alwala, ta dawo da gudu, ta zauna tana haki, tana ba a dawo ba kan ana eh ba a dawo ba. Ta ce wallahi gabana yana can yana faɗuwa, wannan turnukun da aka ɗauko. Siffar munafikai ta gaba, Allah ya ce yura'unan nas. Duk abin da za su yi ba za su yi don Allah ba, sai don mutane su yaba musu. Ana lance ana neman gudunmuwa, sai ka ji zuciyarka tana baka bari ka ba da ba don Allah ba, shedan ya ziyarce ka. Ka gina masallaci, sai ka ji zuciyarka tana raya maka wani irin yabo za a maka, shedan ya shige ka. Ka gina makaranta, ka ji zuciyarka na yaba maka wani irin yabo za a maka, shedan ya shige ka. Alama ce ta munafurci yin aiki ba don Allah ba. Allah ka tsarkake mana ayyukanmu. Wallahi ko Alaramma kake kira ka kwararo aya ka dire ka ji ayi kabbara ka girgiza kai ka ce Alaramma Nasiru Gwandu ya bayyana. Balle ma Allah ya tsare. In Allah ya daba rabon shedan a cikin ayyukanmu. Wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una nas. Sifa su ta gaba, wala yazkuruna Allah illa qalila. Ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Daga lokacin da kaga kayi nesa da zikiri, zikirin asuba ba ka yi, zikirin kamin sallah alwala ba ka yi, zikirin bayan alwala ba ka yi, zikirin shiga ban ɗaki ba ka yi, zikirin fitowa ka manta rabon da za ka yi, bismillah cin tuwo ma ta gagare ka, balle alhamdulillah in ka gama. Za ka kwanta da iyali, Allahumma jannibna shaidana ta gagare ka. Za ka sa riga, zikirin da ya zo ya gagare ka. Zikirin bacci ba ka yi, zikirin farkawa ba ka yi, zikirin tashi ba ka yi, zikirin gaida mara lafiya ba ka yi, hadari ya taso ba ka yi, iska ta taso ba ka yi, ana ruwan sama ba ka yi, ba ka yi, ba ka yi, ba ka yi, ba ka yi. Wallahi kada ka raba ɗaya biyu munafurci ya shige ka. Azkar, ya ku Ahlus sunna, kar ku kuskura ku yi wasa da su. Azkar na safe, azkar na yamma, azkar na bayan sallah, azkar na kamin kai bacci, azkar na in ka tashi, azkar kar ku yadda ku yi wasa da su. Yana daga alamun munafiki, wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah madaukin sarki face kaɗan. Allah ka tsare mu. Alaramma bar suratul nisa, tsallaka ka je suratul tauba, ga wasu gingima gingima munafikai nan, bayyana mana su domin mu samu mu tsare imanin mu. Wal munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم.
Wani certificate Allah ya ba su?
إن المنافقين هم الفاسقون.
To kai suka baro, kai suka baro.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم
Kai su. Humullah.
ولهم عذاب مقيم.
Allah ya ce almunafiquna wal munafiqat, munafikai maza da munafikai mata, Allah ya ce ba'dhum min ba'd. Su ba ce ba'dhum awliya'u ba'd ba, sai aka ce ba'dhum min ba'd, sashin su daga sashi, inji Allah madaukakin sarki. Amma ya zaka ka gane su? Allah ya ce ya amuruna bil munkari, ya amuruna bil munkari. Kullum abin da shari'a ke ki take kyama, to su kuma hanyar da za su dora ka kenan. Ka ji hatsarin munafiki. Da ka zo kana faɗa wa mutum matarka ta ɓata maka rai jiya, kace to in ban da kai yo wannan matar ta ka dama ba yi ta ba, yaushe za ka tsaya ta ɓata maka rai? Dan na mata saki uku ka munafiki ne. Menene? Munafiki ne. Ɗanka ya ɓata maka rai, to in ban da kai yo yaro daga sanda ka haifo shi zuwa duniya ba an gama ba, da sallame shi. Munafiki ne, munafiki ne. An zo fada mai girma gwamnan jiha, aka ce ranka ya daɗe, wane fa mun bayyanci ɗan adawa ne, mun je yana surutai a cikin gari. Wani na gefe yana mai girma gwamna wannan duk laifinka ne, mu ka ba mu izini ka gani, kana ba mu dama za mu ɓatar da shi, mun ɓata ya ɓata ya. Munafiki ne. Akawunta a local government kana cewa man ya zo zai koya ma sata. Kun san 'yan siyasa da dama wallahi sun zo da kyakkyawan niyya a shugabanci. Za a ga mutum da kyakkyawan niyya ya tsaya takarar ciyaman na local government, yanzu an yi zaɓe ya ci zaɓe, Ya shiga ofis. To a cikin local government din kuma akwai ma'aji, akwai sakatare, su sun daɗe a wurin ko watakila har da auditor. Yana zaune sai suna so su ga ciyaman. Bayan an gama taya shi murna da ya ci zaɓe, sai a ce, "To ranka ya daɗe, abin da ya sa haga mun zo, muna so ne mu baka shawara. We want to give you proper guidance and counseling. You see, we have been here for long. Mu mun daɗe a nan, ba yau muka zo ba. Kaga Honorable wani da ya zo, mun ba shi shawara, ya ƙi aiki da ita, yanzu ga nan ko mota kirki bai da ita. Honorable waye ya zo, mun ba shi shawara, ya ƙi aiki da ita, yanzu ga 'ya'yansa nan ba su iya karatu a private school sai a public school. Mu mun san yadda za a yi, inda ka ba mu haɗin kai, mun sai da za mu kulle bakin zaren bullet proof." Wallahi munafukai ne. Menene? Munafukai ne. Kuna zaune tare da mutum, kyakkyawar yarinya ta wuce, wata kyakkyawar karuwa, ta ƙi Allah, ta ƙi manzon Allah, ta fito tsirara tana wucewa, ya taɓa kai ce, "Mai gida, wannan babu wanda ta dace da shi kaman ka." Munafikin Allah ta'ala ne. Shi munafiki duk inda yake, ya amuruna bil munkar, su suna umarni da mummunan abu ne. Duk lokacin da ka ga mutum kullum shawarar da yake ɗora ka mummunan shawara ce, an da yake ɗora ka yadda za a saba wa Allah, a fusatar da Ubangiji, rabu da shi, ba sake shi saki uku, ba shi dismiss letter. Gingime mai munafiki ne, in ka zauna tare da shi sai ya kai ka jahannama ranar tashin alkiyama. Ba nan suka tsaya ba, wayan hauna anil ma'ruf. Duk sanda za ka yi aikin alkhairi, su za ta kama burki. Za a gina makaranta, an sanya ka kai da chief launcher, ko za ka ba da gudunmuwa. "Alhaji, nawa ka shirya za ka ba da?" "Na shirya zan ba da miliyan 10." Ya ce, "Haba Alhaji, ni mamaki kake bani. Wa ya haɗa ka da yanka wa kaji ciyawa? Har ka addinin ba karewa take ba. Wa ma ya sani kuɗaɗen nan da ake bayarwa cinyewa ake ko ba cinyewa ake ba?" Kakka tambayi kowa, munafiki ne original. Za ka yi aikin alheri, yana hana ka. Za ka taimaki talakawa da makwabta, yana baka san me suke faɗa a kanka ba, da ka san zagin da suke maka, billahi lazi ba za ka yi ba. Munafiki ne. Duk wanda za ka yi aikin alkhairi kaga zai hana ka, munafiki ne. Mai girma gwamna, za ka taimaki wani ko za ka taimaki wasu, za ka yi aikin alkhairi, wani ya zo yana discouraging ɗinka, yana sanya ma gwiwa, yana nuna ba abin da ya kamata ka yi ba kenan. Mai girma gwamna, ka sani wannan mutumi munafiki ne original, not photostat copy. Sallame shi daga kusa da kai. Wallahi in ba haka ba sai ya cutar da kai. Sanda za ka gane ya cutar da kai kuma an riga an makara, too late to cry when the head is cut off. Duk sanda kake shugaba, lura da waɗanda ke kewaye da kai. Su waye ne in za ka yi alheri suke ƙarfafa ka? Su waye ne in za ka yi alheri suke sanyaya maka gwiwa? Su waye ne in za ka yi abin da bai kamata ba suke encouraging naka? Su waye ne in za ka yi abin da ya kamata suke discouraging naka? Ka gane su irin waɗannan mutanen. Idan baka gane su ba, to za ka zauna da gingima gingiman munafukai, su cutar da kai, su cutar da al'umma ba tare da an sani ba. Allah ka gafarta mana. Shine ya amuruna bil munkari wa yanhauna anil ma'ruf. To ba nan suka tsaya ba munafukai. Allah ya ce wa yaqbiduna aydiyahum. Da an zo maganar taimakon addini, to nan za su dunkule hannu. Duk munafiki bai taimakon musulunci, bai so a taimaka, hannunsa a dunkule kam kyam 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 kam. Munafiki ne. Balle idan za a yi da'awa, za a taimaki addini, za a isar da saƙon Allah, za a tallata addinin musulunci, kana so ka taimaka, su hana ka taimakawa. Humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu.
يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allah ya ce humul ladina, su ne waɗanda yaquluna, suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi, kar ku ciyar ga waɗannan da suke wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta yanfaddu, har sai sun watse. Allah sarki, Allah ya ce Allah sarki, walillahi khaza'inu samawati wal ard. Taskokin sammai da ƙasa duka na Allah ne. Taskokin sama da taskokin ƙasa na waye? Taskar sama, wa ke saukar da ruwa daga sama? Da Allah ya ku mutanen Zamfara, idan kun rasa ruwa wa kuke roƙowa?
Allah.
Ba kwamishinan ruwa a jihar Zamfara?
Dan me ba ku je wajen shi ba? Taskar ruwan sama wajen wa take? Wal ard, taskar ƙasa wajen wa take? Daidai lokacin da mutane ke kira muku talauci, ga Allah nan ya buɗe muku taskar ƙasa. Noma a Najeriya Allah ya samar albarka daban da Allah babu wanda ya sa albarkar da ya saka. Ma'adinai suna nan ana haƙowa, man fetur ɗin ma ga nan Allah yana ta nuna shi. Kai, ku riƙe Allah, ku gode wa Allah, Allah zai fidda mu daga cikin halin da ake ciki.
ولكن المنافقين لا يفقهون.
Walakin al munafiqina la yafqahun, sai dai munafikai ba sa fahimta. Allah ka tsare mu daga sharrin munafikai.
Amin.
To kai ku saurara, ga wata siffa ta munafikai, wannan sai wanda Allah ya tsallakar. Wa minhum man yalmizuka.
ومنهم من يلمزك في الصدقات.
Yawa.
فإن أعطوا منها رضوا. وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Suka ce me? Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin munafikai akwai mai aibanta kai, yana zargin ka fi sadaqat, saboda dukiyar sadaka da aka tara. Annabi a matsayinsa na shugaba, ku saurara ku ji siffar munafiki duk inda munafiki yake tare da shugaba. Mai girma gwamna, saurara ka ji siffar munafiki, za ka iya ganin akwai munafiki a kusa. Sheikh Balalau, saurari siffar munafiki, in munafiki ya matso za ka gane shi. Allah ya ce su munafikai in suna tare da shugaba ba su bin shugaba dan Allah. Wai bi shugaba dan Allah, dan Allah ya ce a bi shugaba bai bi. Su kawo da su fa in utu minha, idan shugaba ya kamfato dukiyar baitul mali ya ba su, radu, sai ka je shi cikin gari yana billahi lazi ba wani gwamna mai kirki kamar mai girma gwamnan jihar Zamfara. Ina tabbatar muku da cewa mai girma gwamna shine daren lailatul qadari, mai girma gwamna shine alfijir in ya fito gari ya waye, mai girma gwamna shine daren sallar. In dai zaka ɗabi kuɗi ka bashi, to duk siffar kirki ta duniya nan kai kake da ita. Wa in lam yu'tu minha, idan baka bashi ba kuma, idahum yaskadun, ya kumbura baki, ya murtake fuska, ya abusan kaddarira, ya shiga cikin gari, duk inda ya zauna sai ya zage ka. Duk wanda kuke ga ya yaba shugaba dan ya bashi, ya zagi shugaba dan shugaba bai bashi ba, kada ku raba ɗaya biyu, munafiki ne in ji Qur'ani, original not photocopy. In za ka bi shugaba, bi shi dan Allah. In za ka yaba shi, yaba shi dan Allah. In za ka yi fushi da shi, fushi dan Allah, ba dan ka samu ko dan ka rasa ba. Da Allah, mafi yawan mutane saboda me suke yaba shugaba ko su soke shi? Saboda samu da rashi ko ba saboda samu da rashi ba? In ayi magana ce ruwan da ya dake ka ai shine ruwa, zaka ci dukan tsiya gwanin tashin alkiyama. Ana ce mun lokaci yayi. Ku saurara, ku saurara, ku saurara. Ga wani munafiki can na hango, kun gane shi? Da san da yake cikin mu talakawa yana mana campaign cewa yake in Allah ya bani dama wallahi na rinka taimakon talakawa, a gina masallatai, a gina makarantu, a taimaki dattijai, a taimaki malaman, an dai har Allah ya sa da samu ni billahi abin da za a kenan. Allah sarki, a hankali a hankali yanzu ya saɗaɗa, talakawa sun zaɓe shi, ya ci zaɓe, ya hau kan kujerar. Ya samu damar ko bai samu damar ba? To yana samun damar kuma a lokacin ne za ku gane duk duniya babu tulu kamar shi. Wa minhum man ahada Allah.
ومنهم من عاهد الله لئن آتينا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Yayin da ya samu.
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Munafiki ne ko ba munafiki ba ne?
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Yawa. Kai, ga wani munafiki can na ƙara hangowa, sai dai ba lokaci, amma ku yi haƙuri, kuna nan za mu ƙara zagayawa mu tona wa matsiyaci asiri. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu sun yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Allah zai kara musu da shi.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
Fasil mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah ya saka maka da alkhairi.